A barkanku da zuwa labaran duniya a inda za ku ji yadda yau ta kaya. A mu da ɗumi-ɗumi za ku ji inda aka ji abin fashewa kuma missile ya sauka a Iran nan. Sannan kuma idan muka leƙa wato Nijar, za ku ji wato alƙunutan da aka yi, to asiri ya fara tonuwa, 'yan ta'adda sun fara yin magana. Sannan za ku ji doka da aka hana ta a daidaita sahu da kuma babura. Sannan za ku ji yadda aka kama ababen fashewa daidai a cikin Nijar ɗin a cikin wannan bidiyo namu. Ga kanin labaran. A wannan lokaci ne dai aka samu wasu abubuwa sun yi ƙara, sannan kuma da kuma fashewar wasu abubuwa a cikin Iran ɗin bayan an yarjejeniyar wato tsagaita wuta ta kwana 10. Yanzu ne dai muka sami wannan rahoto. Kamar yadda kuke gani, abin fashewa ne ya fashe da asuba a yau yau ɗin nan. To lallai wannan abu da aka yi, abin ya ba mutane tsoro, saboda wannan idan ba ku manta ba, wato Trump ya yi ikirari na ƙarshe akan ya ba wa wato Iran ɗin wato awa 24 ta gaggauta buɗe Strait of Hormuz, in ba haka ba za ta share entirely humanity da suke cikin wato Iran. Inda wannan kalamai da wato Donald Trump ya, abin ya harzuka mutane, musamman ma 'yan jam'iyyar Democrat, inda wasu suke gani ai wannan ma rashin hankali ne, bai cancanta ya ci gaba da zama shugaba ba, musamman ma a wannan lokaci wai ya zama shugaban Afirka. A wannan zama da aka yi wanda Rasha da kuma Pakistan suka jagoranci wannan zama da aka yi, an yarjejeniyar a tsagaita wuta ta kwana 10, amma Amerika ta ƙudiri wa'innan abubuwa guda 10 da Iran ta gindaya za a bi su. To yanzu dai an ba da kwana 10 ne za a zauna, za a tattauna wa'innan abubuwan da za a samu daidaito a tsakanin Iran ɗin da Isra'ila. Sannan muna da labari idan muka ƙetara wato Nijar ɗin, asiri ya fara tonuwa, alƙunutun da aka fara yi ya soma cin mutane, inda yanzu nan aka samu wani faifan audio na 'yan ta'adda ya fara fita, sun faɗar maganganu, sun fara tona wa kansu asiri da kansu da kansu, ba wani ne ya kama su ba. Sun fara saken audio suna tona wa da kansu asiri, suna tura wa jama'a, suna kiran sunayen junayensu. Kunutu ce dai ta fara aiki a cewar wasu, saboda yanzu har-haren da ake kai wa Nijar a wannan lokaci abubuwan ba a cewa komai. Makamai ko da ake shiga da su, kullum sai mun kawo labarin yau an shiga da makamai da ababen fashewa. To lallai wannan abu ba ƙaramin ci gaba ba ne aka samu, tunda an samu alƙunutu ta fara aiki, sun fara fallasa kansu da kansu, ba ma sai an je an nemo su ba. To jama'a, ci gaba da addu'a, jama'a, ci gaba da alƙunutu, inda suke faɗan sunayensu, suke kuma nunawa ai a daidaita sahu ne suke kai nan kaya dai da dai sauransu, inda tuni gwamnatin wato Nijar ɗin ta ɗauki tsatsaurar mataki akan wato ababen hawa na wannan yankin, musamman ma a yankin Tawa. Lallai wannan abu ya zo da tashin hankali da aka ji irin muryoyin da kuma bayanan da wato 'yan ta'addan suke faɗa a yayin da suka yi kai har-hare na baya, inda suka dinga faɗin irin abubuwan da suke faruwa da kuma wasu abubuwa ma da ba a sani ba. Duk an zo nan an faɗe su kuma an ji su a wani faifan audio da ya fita yanzu yanzun nan. To Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. A sanadiyar wannan wato faifan odiyon da ya fita na 'yan ta'adda, gwamnatin wato Nijar ɗin ta fitar da sabuwar doka akan duk wani hana zirga-zirga a daidaita sahu da kuma babura a yankin Tawa, saboda irin Abubuwan da aka ji a wannan audio da kuma irin abubuwan da kaje kazo. To lallai gwamnatin Tawa ta ɗauki wannan mataki gida da waje, inda aka hana wani a daidaita sahu ko kuma wato babur. Amma direbobin adaidaita sahu sun koka akan wannan abu da aka ce musu, saboda idan aka ce za a musu haka, to su kuma sun ce ba a musu adalci ba. Amma 'yan gari sun ce to ai haka ne daidai da dai sauransu. To ai dai ana ƙara ba su haƙuri, su yi haƙuri har komai ya zama normal tukunna, a zo a buɗe gari sannan a ci gaba da hada-hada. Amma yanzu gari ake so a gyara, dole sai an gyara sannan za a ga abubuwa sun yi daidai. To lallai wannan mataki da Nijar ɗin ta ɗauka ya yi wa wasu daɗi, ya yi wa kuma wasu ba daɗi ba, saboda suna ganin an taƙaita musu yadda za su ci da kansu da kuma yadda za su ci da iyalansu. Amma shi kuma gari da kuma tsaro shine gaba da komai, saboda in ba tsaro wannan aikin ma da suke dogaro da shi ba za su dinga yin shi ba. So yanzu wannan tsaro shine yanzu aka sa wanda ake yin sa yanzu, gashi nan kuna gani. To an dakatar da duk wani zirga-zirga a daidaita sahu, saboda irin an gano cewa da a daidaita sahun ake yin abubuwa. Labarinmu na gaba labari ne da mun kawo shi, amma za mu ƙara kawo shi a wannan lokaci, inda aka shigo da ababen fashewa a cikin buhunan shinkafa da kuma wasu buhuna kamar yadda kuke ganin su, ga su nan, inda tuni aka kama motar inda direban aka same shi ya tsere, sun juya za su gudu kenan. Amma dai an ci sa'a, Allah ya ba da sa'a an kama kayan abubuwan fashewa ne a ciki da kuma gurnet da wasu hododi dai da dai sauran su. To dai Allah ya ba wa wato jami'an tsaro ya ba su wannan, an kama wa'innan kaya kamar yadda kuke gani, ga su nan an kama su, suna nan a wajen jami'an tsaro. To a kwanakin nan dai ana samun irin waɗannan abubuwan da suke faruwa duk na tashin hankula da kuma shigo da abubuwa da kuma miyagan makamai. Shi yasa wato gwamnati ta ba da wannan sanarwa da muka kawo muku ɗazu, saboda dai duk dai irin waɗannan abubuwa an dakatar da zirga-zirga, musamman ma a Tawa, wani babur ko kuma a daidaita sahu, amma dai motoci na zirga-zirga. Amma dai waɗannan kayan a kan mota ga gashi nan yadda kuke gani, a kanta aka kama waɗannan kayan. Sun zo bayan sun ga jami'an tsaro suna so su yi ribas su juya, jami'an tsaro suka tarfa su, suka kama su. To Allah dai ya sa mu dace, waɗannan irin hare-haren Allah ya daƙilar mana da su. Duk wanda yake so ya durƙusar mana da ƙasar mu, Allah ya durƙusar da shi. Wannan addu'a ce ta mumini, wannan addu'a ce ta talaka. Ka danna mana like kawai muke buƙata, saboda wannan bidiyon YouTube su tura shi wajen mutane da yawa su ma su gani, saboda su san me ake ciki kuma su ma su amfana. A so ku ci gaba da kasancewa da mu MDTV Hausa, za mu ci gaba da kawo muku labaranmu kamar yadda muka saba. So ku ci gaba ku yi mana like, ku yi mana subscribe, ku yi mana partage ɗin wannan bidiyon ya je duk inda ake so ya je. Mun gode.